To sannan ku da ƙoƙari abokan aiki, za mu ɗora a karo na biyu daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki mu ne maka lale marhaba.
Assalamu alaikum.
A shirin da ya gabata mun ji wato abubuwan sun ƙici sun ƙi cinyewa. Ka yanke shawarar cewa, ko kuma in ce an baka shawarwari da dama cewa ka ƙara aure, ya akai?
Shikenan sai na fara neman aure. Na fara neman aure sai na samu wata ita ma kuma. Sai dai ita ma muka yi soyayya dai aka sa rana, amma ba a daɗe ba ita sosai ita ma.
A to kuma kai me yasa an yi waccan rashin daɗewa? Wannan ma ba a daɗe ba. Ko da yake sauri kake ko da?
To ita ma kaddara ce ta sa haka yawa.
Kaddara za mu ce kenan ko ganganci ba mu gane ba, sai masu sauraro sun faɗa tukunna.
Shikenan na zo na aure ta. Aka yi aure
Lokacin kafin a yi auren misali ita wannan lokacin da ka tashi neman auren ka sanar da ita cewa za ka yi aure?
Na sanar da ita.
Me ta ce, me ta nuna ne?
Eh, bata nuna wani damuwarta ko wani abu ba, kuma inda na yi wa amarya goma ta arziki, ita ma ka nemi mata goma ta arziki.
Damuwarta ba. Ita ma. Amma wannan ita ma haɗa ka aka yi da ita ko kuma kai ka nemo kaya ka da kanka?
A wallahi ita ma gamuwa ne da ita da kaina, kuma na ɗauko irin kalar da nake so ce ita.
To, eh, ka ebo.
Yawwa, aka samu aka yi aure. To kafin a yi auren nan, nan kuma bayan kaɗan lokacin za mu tashi mu koma sabon gidanmu.
Na'am. Mm. Eh, muna son haka. Eh.
Wannan gidan da na gina a yamma da garin nan, shi ma da za mu tashi mu koma ba sai da na yi mata sababbin kayan ɗaki tal.
To.
Ba kuma magana aure lokacin.
Za ku Eh.
Daga nan ma sai na ƙara gina wani gidan wanda ya fi wannan.
Saboda za a saka amarya.
Eh, wanda shine zai ɗauke mu da ni da ita da amarya.
Mm.
Nan ma sai da na ƙara canza mata kayan ɗaki.
Mm.
Na ƙara sa mata, sannan kuma aka zo aka amarya goma ta arziki, ita ma kuma aka mata goma ta arziki.
Mm.
Aka zo aka yi aure aka tare. Da aka yi aure aka tare, to gaskiya ni gidana ban san ina da matsalar tara mun mata ba.
Mm.
Sai da amarya ta zo. Amarya ta da ta zo sai ta ko
Banda waccan tara matan da kace ana yi? Duk sai da amarya?
eh, ana yi.
Ko da kace za ka iya?
Wannan wannan fita take yi.
Eh, fita take yi.
To lokacin mun tare kuma a sabon gida.
To.
To sabon gidan da muka tare sai zama ban san ana tara mata a wannan gidan ba.
Sai da amarya.
Sai da amarya ta zo. To akwai wata yarinya a unguwar tamu nan sabon gidan da muka ƙara komawa.
Mm.
To wani yarinyar amarya ce aka kawo ta. Na zo gidana an min wani ɗan aiki a gidana.
Mm.
To na zo irin raka masu aikin ba su kuɗi, kawai bai fi kwana 2 da kawo ta ba.
Mm.
Sai kawai muka ga mace tana leke. Ƙarshe garin leƙen nan nata a bakin ƙofar gidanta sai wani abu nan ta ya faɗo ƙasa.
Mm.
Abun nan yana faɗowa ƙasa sai kawai iska ta doko ƙofar gidanta.
Mm.
Kuma jamlock ne sai ya rufe mata ƙofar gida.
Mm.
Kuma komai ya fi bata da shi.
Ta.
Sai kawai ta tsuguna ƙofar gidan ta dunkule. Sai na ce ikon Allah, kuma wacce mata fa ƙofar ta kulle. Nake ga masu aiki na rako su zan ba su kuɗin aikin su tafi.
Eh.
Sai wani yaro ya zo shi yaron almajirin gidana ne.
Eh.
Sai ta kirawo shi dan Allah mu zo ta zo ya zo gurin mu idan muna da tsani mu ba shi, Allah zai haura gidanta ya buɗe mata jamlock din da iska ta rufe mata ƙofa.
Mm. Mm.
Tana dunkulan nan a waje ta durƙusa ta haka da hannunta haka.
A Mm. Ta rufe jikin to wataƙila kuma ba ma shiga aka yi ta wannan babarar.
Eh, shikenan yaron da ya zo sai yake gaya min kaji abin da wacin ta faɗa.
Mm.
Sai ne a'a ba za ka haura mata gida ba.
Haura mata gida.
Na ce bari in kira mijin nata in ji, ai na san mijin idan ya kusan zuwa inda makulli a gurinsa, in ya kusan zuwa to zai buɗe mata, in ba je ka shiga cikin gidana ka karɓo mayafi ka je ka kai mata.
Mm.
Ya shiga gidana ya ɗauko mayafi gurin mai ɗaki na ya kai mata ta sa. Sai ya gaya mata ai na ce zan kirawo shi. Na kirawo shi sai cewa ya kusan zuwa gida, daman da yamma ne ai sun tashi masu aiki.
Mm.
Sai na ce to a gaya mata ta shigo gidana ta zauna. Shi ma kuma na gaya masa aka a waya.
Mm.
Na ce matarka ta samu matsala, ta fito iska ta kulle mata gida, kuma Jamil ya rufe gidan.
Ya rufe.
Sai na ce ta zo ta zauna a gidana, idan ka dawo kai magana sai ka buɗe mata gidan ku shiga. Sai ce i godiya. To wannan jawo da wannan matar da na jawo ta ta wannan yanayin nan taimako, to wallahi wannan masifa da bala'i na kai gidana.
Mm. To.
Saboda babanta tsohon ma'aikacin tsaro ne, da haka to sun tafi gurare da yawa a garuruwa a cikin an yi zama na barikai da yawa.
Mm. Mm. An yi zama kala-kala. Mm.
To yarinyar idan ta a buɗe ike, irin gogaggen nan ce, kuma ta yi sana'a na ɗinki da ƙunshi da kitso.
Mm. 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 Fitar farko ce dai kawai.
Yawwa, shikenan baiwa Allah nan ta je gidana ta ga gidana ya ninninka gidanta.
Ta.
Sai ta ce to ai ta samu gurin gurin zama.
Zuwa.
Dan wannan shigar da ta yi sai suka dan saba. Dan sabar da suka dan yi ɗin nan, Shine sai ta raina gidanta.
Ta raina.
Gidanta.
Eh.
Gidanta sai zama ya ta raina shi. Sai ta fara tallata kanta akan tana wannan sana'o'in guda ukun nan. To amma kuma sai ta sami yaddar ita mai ɗaki na. Ba ta so a ce wancan gidan shine gidanta, sai dai gidana shine gidanta.
A a a a.
Saboda na ga miki yar wayayya ce.
Eh.
Ta raina gidanta.
Tacciya.
Eh. To idan ina fita ƙarfe 9:30, wallahi tun ƙarfe 9 take tsayawa a bakin ƙofar gidanta daga cikin suru. Ta ji alamar fitan mashin ɗina. Tana jin na fita za ta zo gidana.
Sai ta gidanta na biyu.
Eh. To a nan duk wani wanda zai zo ƙunshi ko kitso ko ika mata dinki, to cewa take yi mijinta baya fita sai kamar ƙarfe 10. To da ƙarfe 10 ake fara cika a gidana.
A gidanka nan ne gidanta. Kai.
To Alhamdulillah.
Wannan rayuwa. Eh.
Ni da mutum ban fi shekara 17 ba, ni na fara fita waje kan sana'o'ina. Ba wai ba cikin nan ƙasar ba. Na fara fita ma ni waje.
Eh, ƙasashe.
To akwai ƙasashen da nake dan zuwa a nan makotan ma haka. To duk dawowar da zan yi, ina dawo da kayan abinci wanda ba irin na nan ba gaskiya.
Eh. Mabambanci. Eh.
To wannan kayan abincin da nake zuwa da shi, sai zama gidana sai aka zama bushasha kawai.
Na'am. Ta.
Ba ita ce da baki ba mai ɗaki na.
Eh.
To amma fa duk abin da za a ci duk wanda izo, to a wannan fa kayan abincin na gidan nan a nan za a za a rabarbashi
Za a rabarbashi. To amma ban tare ka ba. Uwar gida ce mai wannan ko amarya?
Uwar gida ce a lokacin mai amarya ba.
Lokacin amarya ba ta zo ba.
Yawwa.
Yawwa, tunda daman baya kace zaka dawo.
Yawwa, eh. Shikenan, to buhun shinkafa ta ina da su da yawa a gidan, so duk tafiya in naje na dawo ina dawowa da guda biyu, zaka same su da yawa a gidana. Duk wani nau'i na kayan abinci. Wallahi buhun shinkafan nan kwana 17 ke karewa. Idan na yi magana ya aka yi buhun, tun ma bana ganewa, sai dai tun akwai shi da yawa a gidan, ɗauka kawai za a ƙara buɗe wani, har na fara ɗan ganewa. Sai a ce ma ai an nema addu'a.
Ana ma addu'a.
An neman addu'a Allah ya ƙara horewa. Ai yau da gobe ne da baki. To akwai wadata. Wallahi ban duk bana eh to ashe ga abin da ake kira.
Sai ka ji ba komai.
To duk wannan badakala ta gidana ban fasanta ba.
Ana ma addu'a, eh.
Ba san wannan badakala a gidana ba.
Eh.
Sai da amarya ta shigo.
To.
Da amarya ta zo, to tunda wayannan sun saba daman da wanda ma ba ƙunshi ko kitso suka zo ba. To dama an saba kawai gidan nan a nan za a zo a haɗu ai wannan bishashan. To sai amarya ta zo, in ta shigo cikin su sai a yi shiru, ba za a yi magana ba. Amma tana barin cikin su za ta gaba da hira har da shewa. Wallahi amarya ta Yawwa, to amarya ta ba taɓa faɗa min wannan maganar ba.
Ta zama dai saniyar ware. Ta shiru.
Sai shiru ta ɗauke wannan har abin da ya ishe ta yi dame ta. Sai fa na fara jin ga fa abin da yake faruwa a gidana. Sai na ce ni kuma ban yarda ba. Ai wannan da na kawo ita ce na yadda ke hudda da ita ƴar uwarki. Amma waɗancan fa ni ban yarda da su ba. Dole sai an fita min daga gida. Gidana na da farin tile. Amma wallahi sanadiyar ƙunshi wallahi duk zaki ta ganin dugo dugo dugo, ni kenan siyo abin sinadarin da zai kashe zai cire wannan abin kullum aka nake.
Eh. A gidan ƙoshi kuma baka taɓa ganewa.
Ban taɓa ganewa ba.
Ba ka yin waiwaye a dan tafiya na magidanta da suke yi lokaci zuwa lokaci, haka ɗan yi kewaye da rana haka ka ɗan sha iska a ci abincin rana?
Gaskiya ban da wannan lokacin. In na fitan nan ba zan dawo ba.
Ba a waiwaye.
Sai wajen ni sai bayan sallar isha ma zan dawo.
Irin dai 8:30 zuwa 9.
Yawwa, to shine dawowa ta kuma tun wannan 9:30, 9 zuwa 9:30 nake fita. Ba zan dawo ba sai 8:30 ko ta. Shikenan. Wata rana na fita. To dama ni gaskiya ba mai dawowa ba ne ba in ba wani dalili ko uzuri ba. To wani uzuri sai ya sa na dawo gida. Da na dawo wajen ƙarfe kamar bayan la'asar da haka.
Na'am.
Sai na baro kasuwa na tawo gida. Ina zuwa gida sai na tarar da ita mai ɗakin nawa ta fito daga cikin gidan nawa. Ta fito akwai ɗanta na uku ya ɗan gangaro ina kuka yana ƙoƙarin ya bi ta, ta kuma ta ƙi sauraron sa. Ta haru wannan gidan da aka hana ta shiga. To wannan gidan da aka hana ta shiga, to ina bullowa sai na gano ta. Sai na ringa tafiya a hankali a hankali a hankali bata ganni ba. Ina binta a baya a hankali har na zo ƙofar gidana sannan na ga inda ta shiga. Da ta gan da yaron ta ya yi ganni sai ya shiru, sai daina yin wannan kukan da yake. To yana gani na sai ta ga yaron yayi shiru sai ta juyo, sai muka ido huɗu da ita.
Kuka haɗu.
Eh, amma wannan bai sa fa ta fasa shiga wannan gidan ba.
Zuwa gidan.
Ta kalle ni na kalle ta kuma ta shiga cikin gidan. Ni kuma sai na shigo cikin gidana. Wannan bacin ran da na gama da shi da wannan bakin cikin da na gani.
To dama kai mai da kai gidan?
Tunda ka ce baka waiwaye.
Eh, wani mantuwa na yi, wani abu ne nake son zan sai da shi, ƙarshe kuma Allah ya sa ban sai da shi ba, kuma shaidar abin ta na aljihuna. To a kayan da na cire sai na manta wannan takaddun. To shine fa sai na dawo dan na ɗauki takaddun na koma. To wannan shine dalilin da yasa na koma gida a wannan lokacin. Da na koma kuma sai wannan ranar ta zama min ranar da ita ma ba zan taɓa manta da ita a rayuwata ba. Tana na zo na ga abin da iyaye na da iyayenta an hana ta, da abokaina da abokan arzika da ni kaina da ƴan uwana maza da mata duk an hana ta, amma ta ki hannuwa.
To.
To shine fa na kulle ƙofa.
Ƙofar gida.
Eh, na shiga na haura da mashin ɗina, sai na kulle gate ɗin. Ta da ta gama abin da take yi, ta zo ta yi ta bugu, na san ita ce, na ki buɗewa.
Baka koma kasuwa ba?
Ban koma kasuwan ba gaskiya, sai waya na yi, na ce a ko su ba da kuɗin sai gobe a ba su takarda, ko kuma su bari sai gobe. Haka na haƙura da wannan cinikin.
Ciniki.
Shikenan amaryata ta yi ta yi ta yi a buɗe ƙofar nan, na ce ba za a buɗe ba. Na aka kira sallar magariba.
Ba a buɗe ƙofa.
Ba buɗe ƙofa ba. Sai na shiga ban ɗaki da na yi alwala, sai amaryata ta zo ta buɗe ƙofar.
To.
Ta buɗe ƙofa sai ta shigo, sai na jiyo muryarta. Da na fito sai cewa ne me waye buɗe mata ƙofa. Ita ma amaryata na ce gaskiya dan misa za ta buɗe mata ƙofa. Na ce to don haka wallahi sai ta tafi, sai gida sun san wannan abun. Tunda ba ta jin tsoron Allah, kullun a cikin abu ɗaya muke magana, kullun duk wani abu da zai janyo ɓacin rai ko kuma zai janyo tashin hankali shi take yi, to sai gida sun san wannan abu.
Sai ta tafi.
Ta yi ban haƙuri, na ce ba zan haƙura ba. Na ce sai gida sun sani, ta fita kawai. Sai ta ce ba ta fita ba. Sai cewa ne ce wallahi in dai baki fita ba, wallahi sai na fitar da ke ta ƙarfi da kaina.
Kuma da fitar da ita haka yi.
Gaskiya zan fitar da ita a wannan lokacin saboda hankali na ya riga ya gama tashi. Shikenan da ta ga lalle da gasken nake, sai ta ce za ta ɗibi kaya, na ce ba ta ɗibi kaya ba, ta tafi inda ta fita ta bar gidan, ta fita a haka. To shikenan sai ta buɗe ƙofa ta fita. Da ta buɗe, maimakon ta tafi gidansu, sai ta shiga cikin unguwa. Akwai wani amini na a unguwar, kuma har yanzu yana nan da ransa, kuma aminin na ne har yanzu.
Haka.
To da ta je gidansa, ni kuma an dama an kira sallah, sai na ji za ta tara sallah, sai na tafi masallaci. Ina masallaci mun kira sallar magariba, sai kira ni a waya, wani kana ina? Nace ina masallaci. To dama ya san ka'ida ta ma, inda irin wannan shiga masallacin na yi bana fitowa sai an yi sallar isha. Sai ce mun yi to idan an yi sallar isha Allah an same shi a gida. Nace in Allah ya da zan zo. Aka yi sallar isha, sai na wuce gidansa. Bayan na je gidansa sai muka dan shiga, mun fara shiga cikin gidansa haka. Sai ke ce min ai wance ce ta shigo, ta zo ta ce ta kai dinki gidan wanci, wannan gidan da aka hana ta shiga.
Ɗinki.
Eh, akwai ɗinkin yara ta kai. Shine sai na ganta na kulle mata ƙofa.
Ta faɗa yadda ta faɗa.
Eh, ta yi yin buɗe mata ƙofa, na ki buɗe mata ƙofa. Haka ne. To sai ya ƙara fama mun ciwon da yake damuna. Sai na tambaye shi, nace wani, nace tsakaninka da Allah sau nawa kana yi mana sulhu, kana zuwa gidana kai mana sulhu akan wannan gidan, shiga wannan gidan? Ice zuwan sa biyu ine mana wannan sulhu. Sai nace to wannan na nawa ne? Ice na uku ne. To wannan ka zama shaida daga yau, tunda ba ta tsoron Allah kuma ba ta gudun magana kuma ba ta jin magana ta iyayena da ta iyayenta, to daga yau ka zama shaida, duk ranar da ta ƙara shiga wannan gidan a bakacin auren mu.
To.
Daman mun fara shiga cikin gidan, to ba mu ƙarasa ba, kuma tana jiyo mu.
Ta jiyo.
Duk abin da muka faɗa ba abin da bata ji ba. Sai ce to in tsaya mu tafi tare. Ce ai magana ta riga ta ƙare, ba sai mun sake wata magana ba. Wannan tunda ta ji, mai ɗakin ka ta ji, kai ma ka ji, to ka zama shaida. To wannan ce kaddaran mu. In kuma in kuma in kuma ganganci ne ma, to a nan yake.
Ba za mu gane ba, ai sai mun ci To.
Shikenan na fito, biyo na hanyar an ban haƙuri, na kwantar mun hankali, na cewa wallahi na cewa ni hankali na tashi iki. Wance ba ta jin magana, duk abin da zai zama na magana ne, amma fa ita shi take yi. To gaskiya akwai mantuwa da ne a baya, ina son zan dan koma baya.
To.
Zaman da muka yi da wannan baiwa Allah, duk wani abu na kyautatawa, wallahi watan ba ita ba ma, iyayenta ma wallahi shaida ne. Babu wani abu da za su yi kuka da ni, sai dai ni ne nake kuka da su. Sai dai kuma matsalar da ita ba ta da wanda za a je a gayawa.
Damuwar misali kamar ni jin cewa zan je samu wani namijin gaya mata damuwata. Wani wanda suke zaune a gida ɗaya ne da shi, to shine kamar mahaifinta sai ya ba shi ragama. Ko Mahaifinta ina nan a raye, ina nan kuma.
Na mahaifin nan.
To amma sai zama ya ba wannan bawan Allah ragama saboda gidansu ɗaya. To wannan ragamar da ya bashi, shi ma idan an ji an same shi an magana baya iya zuwa, sai dai ya turo mata.
To.
In kuma bakin ciki ya ishe ni ma na je na samu mahaifiyarta na gaya mata, to mata take turowa.
Ba za a turo iyaye maza ba.
Babu maza.
Shi mahaifin ba zai yi.
Shi ba zai zo ba kuma sai dai turo mata. Su ne suke zuwa ake zama da su a yi wasu manganu ko kuma na ban haƙuri ne a ba da haƙuri kuma a yi mata nasiha da faɗa.
Na'am.
Gaskiya mun samu wannan matsalar sosai. Wallahi hajiya, akwai lokacin da idan bakin ciki ya ishe ni, wallahi wallahi sai dai kawai kama kuka.
To masu sauraro, kafin yi mana kuka a karan farko, ina ga a nan za mu karkare. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.